To fa, jama'a, mutanen ku sun kira ruwa ba su da lema, ko kuma a ce sun taro match ba fa su da gola. Lallai shugaban ƙasar Amurka da ya san abin da zai faru kenan, ina ganin ba zai dawo yaƙin nan ba ko da wasan wasa. Duba da abubuwan da suke faruwa a halin da ake ciki a yanzu fa. Jama'a, Iran na ci gaba da bawa a Amurka matuƙar mamakin mamaki da kuma ƙasashen Larabawa da suke Gabas ta Tsakiya. Ashe ƙasar Amurka ɗan hare-haren da ta dinga kaiwa a kwanaki tana ganin babu wani martani mai ƙwaƙƙwara, ta ɗan samu ƙwarin gwiwa cewa fa da gaske ƙasar Iran babu komai, kuma ta ɗan yi laushi, ta iya yiwuwa idan aka ci gaba da kai mata hare-hare ta zo kan teburin sulhu. Kamar yadda ana fara kai harin nan, oga kwata-kwata ya fara ƙarya, ya ce Iran ta juya har ta fara kira a waya a zo a yi sulhu, ashe duk ƙarya ne. Ba sun fara kai hari kan gadoji da asibiti da tituna ba? To yanzu haka ƙasa ɗaya kawai ɓannar da aka mata ta shafa ilahirin ɓannar da suka yi ma ƙasar Iran, wato ƙasar Kuwait kenan. An rugurguza ɗaya daga cikin airport. Manyan power plant ɗin ƙasar Kuwait guda biyu manya, na biyun an dagargaje shi. Barikin sojojin ƙasar Amurka yana nan yana ci da wuta gadan-gadan. Ɗaya daga cikin manyan matatun man fetur tana nan ta kama da wuta gadan-gadan. Ƙasar Kuwait kenan kaɗai. Jordan ko, maganar da nake muku, Jordan kai ka ce tsakaninsu ma da ƙasar Iran ɗin ake yaƙi, suna nan suna ci gaba da kai musu miyagun hare-hare. Saudi Arabia, Qatar, duka waɗannan ƙasashe suna nan sun rasa ina za su sa kansu sakamakon hare-haren ƙasar Iran da take ci gaba da kaiwa da drones da missile-missile. Ina tabbatar muku da mutanen nan fa sun kira ruwa ba su da lema. Ɗazu nake ganin wani rahoto wai ƙasar Yahudu ma wai sai yanzu ta gano wai limitation ɗin makaman da ƙasar Iran ta tanada a yanzu da ake ci gaba da wannan yaƙin ya ɗara na wanda take da su kafin farkon yaƙin na farko ya fara. Na ce maganar banza, maganar wofi. Mutanen da dama sun riga sun san shirin ku, sun san so kuke su hallaka ku. A tunanin ku yadda kuke raina wa mutane hankali, ku ce ana nan ana sulhu bayan makamai kuke tanada da shirin kashe su, sai ku ɗauka su yan iska ne, ban san me suke ba, za su jira ku ne ku rinƙa shiri, su ba su da hankali, ban san me suke yi ba. Ai wannan labarin da kuka fito da shi labarin banza da wofi ne, bai ma da amfani. Ta iya yiwuwa ma abin da kuka ruwaito iya abin da kuka sani sun yi shiri ne, ba kuma san asalin shirinsu ta ƙarƙashin ƙasa ba. Abin da yasa na ce haka shine an ɗaya nuno ɗaya daga cikin wasu malamai a cikin ƙasar Iran, gaskiya ban san shi ba, a cikin wani hall haka ya tara mutane ɗarurruka ba 'yan kaɗan ba, yana faɗin irin abubuwan da Amurka za ta ci gaba da gani a Gabas ta Tsakiya, wanda ya ce idan suka ce suna nufin za su yi taking revenge, suna nufin duk wani base base na ƙasar Amurka sai sun yi sanadiyar da yake Gabas ta Tsakiya, sai sun yi sanadiyar barin shi wannan yanki. In kuma bai bar wannan yankin ba, ƙasar Amurka sai ta fuskanci mummunan uƙuba. Kuma ya ce ilahirin waɗannan abubuwan da ƙasar Amurka take gani ba a fara komai ba. A cikin irin hare-haren da suka shirya za su kai ma Amurka da tanajin da suka ma sansaninta a Gabas ta Tsakiya, sai yaƙi ya yi escalating ya wuce haka. Domin sun sani cewa ita kanta ƙasar Amurka akwai shirin da take yi a kansu, suna so ne sai shirin ya tabbata sun ga hakan da gaske za su fara ɗaukan irin waɗannan matakan na bazata akan sansanin sojin ƙasar Amurka. Wato yanzu duk uba uban ruwan wutan da ake ma ƙasar Amurka ba a fara ƙaddamar da asalin ainihin plan ba. Ku dinga shiga kafafen sada zumunta kuna searching, ba na son na rinƙa saka bidiyoyi saboda bidiyo za su iya bani matsala. Amma ni na ga bidiyo wanda ga sojojin Amurka nan wasu an sassaka su akwatin gawa, wasu kuma ana treating ɗinsu da matuƙar yawan gaske, kuma ba AI ba ne, na kalli bidiyon da kyau da kyau. Ina ganin akwai wani motsi da ya kamata in yi nan gaba, ba na so aiki mun yawa ne, ina sarrafa kafofi da yawa, amma ina ganin lokaci yayi da ya kamata mu buɗe Telegram channel, mu buɗe WhatsApp group, mu sassaka mutane mu musu rajista. In ya so a Telegram babu wata doka ta kowane irin nau'in jini ko bomb ko wuta da in ta tashi ka saka bidiyo kana da wata doka, babu a restricting a nan. Ina ganin za mu rinƙa saka mutane a cikin wannan a Telegram ɗin channel ɗin, sai mu ringa ɗaura muku ire-iren waɗannan bidiyon da muke so ku kalla, ku tabbatar da abubuwan da muke kawo muku rahoto a nan. In ya so idan muka zo muka yi bidiyo sai mu je mu yi update na waɗannan bidiyoyin na tartsatsi da abubuwa da suka faru a cikin Telegram channel. In Allah ya ba mu iko za mu yi, ayyukan suna mana yawa ne, dole sai mun ɗauki wanda za su ringa mana wasu ayyukan a gefe. Wannan shine. Wato ƙasar Amurka tana ci gaba da fuskantar uƙuba uƙubar ban mamaki. Ni kaina abin ya ban mamaki yadda ƙasar Iran ta taƙarƙare, hari kawai take kaiwa ba ɗaga ƙafa. Maganar da ake yi ɗazu nake gaya muku cewa ƙasar Amurka ta ba da umarni fa a daina zuwa ƙasar Iraki in dai kai citizen ɗin ƙasar Amurka ne. To yanzu bisa abubuwan da suke faruwa na zafafa, to ba ma ƙasar Iraki ba, Gabas ta Tsakiya ta ce duk wani citizen ɗinta a cikin ƙasashen nan na ƙasar Iran take kai hari ya dakata, waɗanda suke cikin ƙasashen kuma su kasance cikin shirin ko ta kwana.
Abun ya kai ga har ƙasar Yahudu. Yanzu haka a ƙasar Yahudu, ƙasar Amurka ta ba da umarni citizens ɗin ƙasarta da suke ƙasar Yahudu su zauna cikin shirin ko ta kwana. Wato da alamu yaƙi zai iya escalating ne ya wuce wani mataki ko a zafafa ya kai wani mataki da idan farmaki yayi yawa abubuwan zai kai ga irin waɗannan abubuwan. Abu na gaba shine a cikin retaliation ɗin da yanzu za su ci gaba da sauka a Gabas ta Tsakiya shine duk wata kadara ta shugaban ƙasar Amurka Donald Trump tana cikin tsaka mai wuya da bala'i da masifa. A yanzu dai ga jerin guda uku da aka ce su ne next target. Na farko shine Trump International Golf Club wanda yake Muscat a ƙasar Oman. Yanzu wannan International Golf Club ɗin yana ɗaya daga cikin yanzu target ɗin ƙasar Iran da za su kai ma hari next. Sai kuma na biyu shine Trump Cliff and Golf Villas Muscat, shi ma a Oman yake. Babbar magana, ashe Oman ɗin nan dai ta tara kayayyakin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Shi ma yanzu an sa shi a cikin list, an mai cancel. Na biyu kenan daga cikin dukiyar shugaban ƙasar Amurka da za a yi raga-raga da ita. Sai kuma Trump Mansion, wannan sunan shi Trump Mansion a Riyadh, Saudi Arabia. Ashe a ƙasar Saudiya ma akwai wani yanki na dukiyar ƙasa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da ake kira Trump Mansion wanda yake Riyadh a Saudi Arabia. To shi ma yanzu ƙasar Iran ta ce next target ne. Ka ce mutanen nan ba ma iya maganar su zo su kafa sansani ba, har dukiya suke zuwa su tsibe su gina hotel hotel suna kasuwanci a ƙasashen musulmi na iskanci da rashin mutunci. To waɗannan su ne jerin kadarorin shugaban ƙasar Amurka guda uku da aka ce yanzu suna under target for next. Yanzu dai ba ya maida yaƙi ba na sansanin soja ba da kai hare-hare a target ɗin military facilities, yanzu ya koma kan fararen hula, a gadoji, asibiti da dai titunan jirgi. To yanzu mutanen nan sun fara ji ba daɗi a jikinsu, musamman ƙasashen Larabawa da suka je suka miƙa wuya, an zo an gina hotel hotel, an gina ashe sansanin soja a ƙasarsu da dai abubuwa na sharholiya da ake a ƙasarsu. To yanzu fa ina jin su ma a yaƙi ya dawo kansu. Ina tabbatar muku abin da na ga ya faru a iya ƙasar Kuwait kawai ya isa a ce fansar zallar abin da aka yi ma ƙasar Iran ne abin da ya bayyana a zahiri. Domin abin da ya faru a ƙasar Iran ma, ɗaya daga cikin gadojin da aka lalata ma ƙasar Iran, musamman ta Bandar Abbas, na ga haɗan a ƙasar Iran har ta yi passage, mutane sun ci gaba da wucewa, an fara reconstruction na wannan gada. Maybe za ka iya ji cikin kwana 3 ka zo an nuna maka hoton gadan ma ka ɗauka ba ita ba ce, abubuwa sun daidaita, an ci gaba da zirga-zirga. Suna ganin sun yi wani gagarumin aiki. Wannan shine ake kira sun kira ruwa ba su da lema, sun taro match ba su da gola. A haka zalika an yi wani hoto daga cikin ƙasar Amurka ana tsokanar shugaban ƙasar Amurka. Gashi nan an yi hoto yana Strait of Hormuz, an datsa Strait of Hormuz guda gida biyu, tsakiya ba komai. A shugaban ƙasar Amurka da jirage da man da ɗanyen mai maƙare a gaban a bayansa, ya zo ya tsaya ya yi tagumi yana kallon hanya. Wannan hoto yana indicating, yana nuni da cewa irin shiririta da bankaura da rashin kan gado da aka ƙara yi. Ma'ana da an ɗan ƙulla wata yarjejeniya da jirage suna iya wucewa, abubuwa suna ɗan sauka kaɗan kaɗan. Yanzu kuma kawai ba zato ba tsammani mutumin ya zo ya ƙara karya gada a Strait of Hormuz. Yanzu an datse hanya, tanka ɗaya, oil tanker yanzu ba za ta iya wucewa ta Strait of Hormuz. Babu wata tanka da take ɗauke da dakon mai ko kayayyaki da za ta iya wucewa ta Strait of Hormuz. Babu, ƙasar Iran ta ce ta datse wannan hanyar, babu wani jirgi ƙwaya ɗaya da zai wuce. Wa yake da responsibility da janyo wannan ɓarnar? Shine a cikin ƙasarsa aka fara yi masa wannan habaicin da irin abin da ya ƙara jefa al'ummar duniya. Yanzu wannan yaƙin da me ya kama, me kake so ka cimmawa? Ka rasa mutanen nan in nasara suke so su ci a yaƙance, kun gwada kun kasa. A hanyar sulhu a ƙarshe kun yi kamar kun miƙa wuya, ashe kun yi da ku kwantar ma da ƙasar Iran hankali, ku zo ku yi wannan preparation ɗin, sai ku zo ku mata kifa ɗaya kwala ku ƙarar da ita. Wai yana ikirarin cewa a wannan karo ba zai dakata ba sai ya yi erasing ɗin sojojin IRGC daga ƙasar Iran. Ya ƙwace gwamnati ya miƙa ta a hannun mutanen da za su masa biyayya. Na ce babbar magana. Wannan shine ka ɗauko da laba gammo. Ina jin sai dai ana ƙara wa'adin mulki karo na uku, in an baka a karo na uku ka jarraba ka ga haka ko zai faru. Amma in dai a wannan mulkin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake yi ne da kuma irin wannan salon yaƙi da yake ne, ina ganin babu abin da zai biyo baya. Kuma irin wannan ƙazamin harin da Iran take kai ma ƙasashen Larabawa nan, na rantse da Allah za su kira shugaban ƙasar Amurka su ce a dakata da wannan yaƙin, ba za su iya ba. Mutumin nan ƙasarsa ba a biyan farashin komai, illa iyaka shi ƙasarsa ana can ana duk wani abu bai tsaya ba. A su kuma ku kuma ƙasashen Larabawa da kuka zo ba da ku ake faɗa ba. Kun je kun kawo sojojin Amurka kun ajiye, yanzu ku duba yadda ake rugu-rugu, airport ne, refineries ne, power plant ne, yanzu wa abin ya shafa? Ku ya shafa. Illa iyaka su ƙasar Amurka dukiya ce, sai sojoji, sai kayan yaƙi suke asara, amma su waɗannan Zaman lafiyar ƙasar su ma yanzu tashi da saukar jirage da kasuwancin ku gabaki ɗaya tsaya. Wa ya ja ma kansa? Me ya kai musulmi haɗa hanya da arne har a ce yau ana ba ta kashi da arne, kai ne kake asara a matsayin ka na musulmi? Kaɗan daga cikin abubuwan da ake nuna ma ƙasashen Larabawa kenan, kuma suna ci gaba da girban abin da suka shuka a bisa kurakurai da suka tafka. Duk da dai na ji labari wai suna nan suna neman hanyar da za su koma su yi military alliance da a ƙasar, wa yake da suna, ƙasar Pakistan, ya zama da su ma sun yi creating ƙungiya kamar NATO, kamar yadda yanzu dai wannan ƙungiya ta fara samuwa tsakanin ƙasar Saudiya da ƙasar Pakistan. An yi military alliance irin na NATO. Idan za ka yaƙi ƙasar Saudiya, za ka yi yaƙi da ƙasar Pakistan ne, za ta iya shiga kai tsaye ta kare ƙasar Saudiya. Haka zalika in za ka yaƙi da Pakistan, Saudiya za ta iya shiga kai tsaye. To wai su ma waɗannan ƙasashe sun fara neman hanyar da za su shiga cikin wannan military alliance ɗin. Na ce military alliance ɗin ne zai yi aiki kaɗai idan kuka wartaki sojojin ƙasar Amurka a cikin ƙasashenku, kuka ce to yanzu duk abin da zai faru tsakanin Iran da Amurka da Yahudu su je su uku su ƙarata, ku ba ruwanku, to kun tsira. Wannan military alliance ɗinku zai aiki. Amma muddin ga sojojin Amurka a ƙasashenku, sannan ku je ku ce kun shiga military alliance, idan Amurka ta tashi ɓanna ta zo ta yi amfani da ƙasashenku ta kai ma wata ƙasa hari, dole hari zai biyo baya. Sai dai kuma dama abin da suke fata kenan, yaƙi ya kacame a tsakankanin ƙasashen musulmi, su su koma su zama 'yan kallo. Kamar yadda sun yi iya bakin ƙoƙarinsu a 'yan kwanakin nan su mai da yaƙin ya zama a ƙasashe guda uku, Iran, Lebanon da Syria, wanda aka ga shugaban ƙasar Amurka an tura Emmanuel Macron ya je ƙasar Syria ya lallaɓi shugaban ƙasar Syria wai a yi amfani da shi a yaƙi ƙungiyar Hezbollah da ke cikin Lebanon, wai irin wai su ne 'yan ƙasa, su ne 'yan yankin, za su fi tasiri gurin yaƙar Hezbollah a kan ƙasar Yahud da ake amfani da ita gurin yaƙar wannan ƙungiya. Shugaban ƙasar Syria Ahmad Al-Sharaa ya zuƙe daga wannan lamari, bai amince ba. Kun ga da ya yadda zai yaƙi Hezbollah, kenan zai yi yaƙi a Lebanon. Iran ba ta bari ba, za ta shiga Lebanon, shi kenan sai a yi fata-fata da ƙasar Lebanon, a sun samu abin da suke so. Kuma yaƙi ba zai ƙare ba, domin za su ɗaure ma Syria gindi. Iran za ta ɗaure ma Hezbollah a Lebanon gindi, a ɗauki shekara 10 ko shekara 20 ana faɗan nan, ba su da asara. Su ana fara yaƙi kawai makamai za su gaba da kawo su koma gefe su zama 'yan kallo. Kamar yadda Sudan shekara nawa ana yi ba su zo sun taimaka an raba ba. A Rusiya a Ukraine ana nan ana yi shekara 4 ba su zo sun raba ba. To haka kuma kuna farawa kun gama yawo, za su zo su fara bulbula makamai. A yi ta yi shekara da shekaru, hankalinsu yana kwance, iku iku ne ku kashe kanku Laraba, ba abin da ya masa zafi. Saboda haka idan ganga jiki ya idan kunne ya ji, ganga jiki ya tsira. Yanzu dai ina tabbatar muku da suna nan suna girban abin da suka shuka, suna ma kai a yanzu haka labarin da nake hakaito muku. Ku dai ci gaba da bibiya kawai domin sanin halin da ake ciki. A nan zan dakata, wassalamu alaikum.